Wannan makon shirin lafiyarmu zai haska fitila ne akan lalurar gaula-gaula ko autism a turance. Shin me mutane suka sani a game da lalurar ta autism? Za mu jiyo. Sannan muna ɗauke da bayani a game da cutar murar kaji nau'in H3N8. Waɗannan suna daga cikin rahotannin da za mu kawo muku a cikin shirin lafiyarmu na wannan makon. Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da shirin lafiyarmu. Sunana Aisha Mu'azu. A bisa alƙaluman hukumar lafiya ta duniya wato WHO, yaro 1 cikin 100 yana fama da cutar gaula-gaula ko autism da harshen Turanci. Masu fama da autism suna fuskantar ƙalubale wajen yin mu'amala. Yanayin halin da masu fama da lalurar autism suke tsintar kansu a ciki ya bambanta daga mutum zuwa wani. Daga cikin nau'ukan lalurar autism akwai wanda jarirai suke fama da ita da ake kira Asperger's syndrome da kuma Pervasive Development Disorder. A Afirka, lalurar autism barazana ce babba a kasancewar iyaye suna fuskantar matsalar rashin iya gano cutar da kuma batun ƙarancin kuɗi. Al'amarin da masu sa ido suka ce ƙyama, camfi da rashin fahimta suna haifar da sarƙaƙiya wajen samun kulawar da ta dace. A Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, wasu iyaye da malamai suna ɗaukan matakan fahimtar da mutane game da lalurar da take shafar yadda yara suke fahimta.
A cikin ɗakinta da ke Brazzaville, babban birnin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, Gumembe Leskini Shelby tana wasa da ɗiyarta 'yar shekara 7 Lucia, mai larurar gaula-gaula wato autism, wacce ke cike da kuzari da farin ciki. Shelby ta gano halin da Lucia ke ciki a lokacin tana shekara 4. Lucia ta yi karatu a makarantar da yayanta ke zuwa, inda ɗaya daga cikin malaman makarantar ya ankarar da su matsalar ƙwaƙwalwa da Lucia ke da ita. Tuni mahaifiyar ta gano irin wasu alamu na ɗiyarta, wacce ba ta iya magana amma tana iya karatu. Iyayenta sun yanke shawarar ganin likitan ƙwaƙwalwa, wanda ya tabbatar da cewa Lucia tana da larurar gaula-gaula.
Au début, c'était
A farko ya yi mini wuya, domin shi ne karo na farko da na san cewa akwai rashin lafiya da za a iya kira gaula-gaula.
pour moi parce que c'était pour la première fois que j'apprenne qu'il y avait.
Iyayen Lucia sun fara ɗaukar lamarinta da muhimmanci, sun bi shawarar likita, kuma sun yi ƙoƙarin ganin abin da Lucia ke son yi. Mahaifiyarta ta tsara wani shiri na musamman ga Lucia, wanda ya haɗa da zuwa wurin shaƙatawa, inda 'yar shekara 7 ke wasa da magana da dabbobi.
Je suis beaucoup patiente avec elle.
Tana ciyar da birai, kuma muna ji tana cewa, "'Ya'yan biran karɓi, wannan na ɗan ƙaramin biri ne, kada ku damu, kuma a wannan yanayi za ta yi magana."
Au parc, je prévois toujours des trucs qu'elle donne à manger aux animaux parce qu'elle adore les animaux.
Wannan ya janyo hankali ga yanayin iyayen yara masu fama da larurar gaula-gaula shirya gangamin wayar da kan jama'a a makarantar St. Dominic. Makarantar wacce ƙungiyar addini ta Sisters Religious of St. Martin ke tafiyarwa, tana kula da yara masu fama da larurar gaula-gaula. An kafa ta a 1999, makarantar tana da ɗalibai sama da 300.
L'objectif, c'est de toucher le Congolais à la base pour lui dire que l'enfant autiste est un enfant comme tout autre.
Ainihin manufar ita ce koyar da 'yan Congo, kuma mu gaya musu cewa yaron da ba shi da lafiya yaro ne kamar kowa.
Un enfant qu'on doit accueillir, qui a ses droits et qu'on doit chercher à comprendre pour mieux l'accompagner.
Yaron dole ne a yi maraba da shi, wanda yake da haƙƙoƙi, kuma wanda dole ne mu yi ƙoƙari mu fahimta don mun fi dacewa da shi.
Voilà un peu le sens de notre sensibilisation aujourd'hui.
Wannan shi ne ma'anar kamfe ɗinmu a yau. Larurar gaula-gaula cuta ce da ɗan adam ke samu na rashin ci gaba da ke tattare da koyar abubuwa na yau da kullum da matsalolin sadarwa tare da ɗabi'u da ba a sani ba, matsakaicin maimaitawa da rashin daidaituwan motsi. Babu wata ƙididdiga a hukumance kan adadin yaran da suka kamu da cutar gaula-gaula a ƙasar. A Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, ana ɗaukar cutar gaula-gaula a matsayin cutar da ta samo asali daga maita. Wannan hali ya sa wasu iyaye suna ɓoye 'ya'yansu masu fama da cutar gaula-gaula.
Aujourd'hui, il y a encore des parents qui gardent les enfants à la maison par honte, par peur que les gens les jugent.
Yau ɗin nan, har yanzu akwai iyayen da suke barin 'ya'ya a gida saboda kunya ko tsoron kada mutane su yi magana a kansu, amma ni ba na jin kunya, na shaidawa mahaifinta a wayar salula, ba na jin kunyar ɗiyata.
Mais moi, j'ai pas honte. Moi, j'ai dit à son père au téléphone, j'ai dit, moi, j'ai pas honte. De ma fille.
'Yata ce.
Me mutane suka sani game da lalurar autism? Wakiliyar Muryar Amurka Baraka Bashir ta ji ta bakin wasu mutane a Kano.
Gaskiya na san irin waɗannan yaran da ake haifa gaulaye. Wasu suna nuna tun suna jarirai, wasu kuma sai sun fara girma sannan ake fara ganewa. Za ka ga yanayin siffarsu, wasu suna da ɗan ƙaramin kai, wasu kuma idandunansu ne ƙanana. Za ka ga suna da yawan shauƙi haka na irin kamar son su kama abubuwa, wasu suna ɗan zub da yau, wasu kuma ba sa yi gaskiya. Kuma suna da ƙoƙarin son su ga an fahimci abin da suke nufi, kamar yadda mutane suke yin rayuwarsu. To su ma suna so in suna yi su ga ana fahimtar kamar irin suna yin daidai.
Wato ita dai kalma ta gaula, wato wata kalma ce ta Hausa, kuma wata halitta ce da Allah yake yin ta. Wani bawa za ka gan shi Allah Ubangiji ya halicce shi, amma Allah bai masa tunani da wata basira ba. Za ka ga yana yin wasu abubuwa haka abu normal haka, kamar ya dinga yin shirme na ƙaramin yaro. Abin da yaro ya kai kamar shekara 25 ko 30, sai ka ga yana yin mu'amala da yara 'yan ƙanana wanda ba su wuce shekara 7 ko shekara 8 ba. To wannan ita ce kalmar gaula.
Wani an haife shi za kamar ya ɗan samu kamar taɓin hankali dai, amma ba taɓin hankali ba, za a gan shi dai kamar haka haka. To shine a Hausa ana kiransa wasu suna ce ma dolo.
Shi dai abin nan ɗin dolo, wani ana haifarsa ne za ka gan shi tun girmansa, za ka ga tun yana yaro a haka ake tashin, Allah yake ikonsa ya ga ya tashi. Gashi babba ne, amma za ka ga sabgoginsa na yara ne. To shi wa'annan muna kiransa dolo, wani gari sun ce masa wawa, wani suka ce sun ce masa shangare ma suke ce masa. To ba yanda dai ba a kiransa shi dolo. Za ka ga mutum girmansa ya kai ya abu na tunani, amma za ka ga baya wannan tunanin. Shirme ya fi yawa a cikin tsarin al'amuransa. Saboda abin da wani yaron ma za ka ga yaro ɗan ƙarami ma wanda daga ƙasan sai aka haife shi. Don ko yanzu muna da wani shi ma irin wannan ɗin.
Mutanen da ake kira da dolaye su ne kaman wasu ne wa'anda ake haifarsu ba su da ƙwaƙwalwa kaman ta sauran mutane. Za ka gan shi ko a cikin gidansu ya fita zakka daban. Za ka ga duk wani abu da wani yaro sa'an shi yake yi ko na sama da shi, shi bai ɗauka. To saboda haka irin wa'annan yaran idan ka biye su ma tension zai dame ka. Saboda ko a cikin gida za ka ga wasu yaren Hausawan suna ce musu zakkar gida. Za ka ga su gaba ɗayansu ɗan ƙaramin yaro zai dinga control ɗinsu. Ko kuma za ka ga a abokansu ma ƙananan yara suke nema su zama sa'o'insu, su ne suke zama abokansu na mu'amalar yau da gobe.
Tun yaro yana ƙarami ko yana jariri, in ya girma ya fara kaiwa wasu shekaru kamar 7, 8, akan gano matsala, amma rashin ɗaukan matakin a kai shine yake sa mutum ya girma da abun. Shine za ka gan shi ya zama gaula, ya zama wawa, ya zama dolo. A wata makaranta na ga an kawo irin wannan, sai nake bawa shedimastan shawara, wayannan fa suna da makaranta tasu ta kansu wanda gwamnati ta ɗauka nauyi a kai su ta kula da su a karatunsu, ba cikin yara ƙanana ake kawo su ba haka, wanda za su iya tashi da ƙwaƙwalwarsu normal ba tare da wata nuna wata matsala ba.
Dr. Hajar Mamman Nasir ƙwararriyar likita ce a Abuja, kuma ta yi wa Alhassan Bala ƙarin bayani kan wasu daga cikin ƙalubalen da masu fama da lalurar suke fuskanta.
Galhanga ana cewa cuta ne, amma ba cuta ce ba. Ainihi ƙwaƙwalwar masu galhanga daban take da ta sauran mutane. Saboda haka yanda suke magana da yanda suke tafiyan mu'amala da mutane da kuma yanda suke tafiyar da rayuwarsu daban yake da na sauran mutane. Saboda haka sai a rinƙa tsammanin kamar suna da taɓin hankali ko ba su da hankali ko kuma suna da wani cuta, amma ƙwaƙwalwar ce daban take. Saboda haka yanda suke ganin duniyar daban take da sauran mutane.
Me yake janyo wannan galhanga?
Ba abin da ke jawo shi, kawai halitta ce. Kawai zai kasance an haifi mutum da galhanga, kuma alamomin na bayyana kansu daga shekara 1 zuwa shekara 3 na rayuwa. Wasu bai bayyanawa a wannan shekaru sai mutum ya kai irin wajen 10 ko 15, wasu ma har sai sun girma sun manyanta yake bayyana kanshi. Amma mafi yawanci dai daga shekara 1 zuwa shekara 3 alamomin ke bayyana, amma da ita ake haifan mutum. Mai galhanga za ka ga suna da matsala wajen magana, ba sa magana da wuri, amma idan kuma har sun yi magana ɗin, yanda suke Yin magana ɗin mutane ba lalle ne su gane ba, kuma mafi yawanci za a ga suna maimaita abin da suke faɗa. Ta fannin ma'amala da mutane shi ma ba su cika, sun fi so su ba sa iya yin abokantaka ko ƙawance da mutane saboda suna samun matsala wajen ma'amala, ba a gane su yanda suke yin abubuwansu. Sai kuma kaman yara masu galhanga, kaga idan ka ajiye wa yaro abun wasa da yawa, zai yi wasa da duka abubuwan da ka ajiye mishi, amma yara masu galhanga za su ɗauki abu ɗaya, abun wasa guda ɗaya, su ta wasa da shi, su ta maimaita wasa ɗin, su ta maimaita wasa ɗin. Idan magana suke yi, za su yi ta maimaita magana. So mafi yawanci a yanda duk suke tafiyar da al'amuran su na rayuwa akwai maimaici da yawa. Kuma wajen karatu a makaranta za ka ga ba su cika gane karatu kamar sauran yara ba, amma kuma idan suka gane suna ƙurewa. So za ka ga mafi yawanci su ne irin suna zama kamar genius. Kaifin basira wajen lissafi, wajen science, akwai kaifi ɗin na ilimi sosai, kuma za ka ga abu daga sun kalli abu sau ɗaya shikenan, babu zancen sun manta. Kuma su irin babu ƙarya a tattare da su, babu munafunci, babu yaudara.
Ana iya magani?
Eh to, tunda ba cuta ce ba, babu wai ƙwayan magani da za a ce a ba wa mutum ya taimake shi. Amma tunda matsalar dama yana kasancewa wajen magana da kuma mu'amala da mutane, idan tun farko an san abin da ke damun su, za a yi taking steps na a taimaka musu yanda za su yi magana da mutane, su yi hulɗa da jama'a, su tafiyatar da rayuwa yanda ba za a yi treating ɗinsu kamar faraya a al'umma ba.
Waɗanne irin shawarwari za ki ba wa musamman iyaye kasancewar da kuma malamai a makarantu, musamman ga yara da suke tasowa kuma suna fama da wannan abu na galhanga?
Shawarar shine kaga ilmantarwa da faɗakarwa a al'umma zai taimaka wa mutane su san menene ita kuma da ya za a ɓullo wa abin. Kaga kamar ƙasashen Turai da an san menene, ana yin makarantu na yara masu haka, ana training mutane kamar likitocin asibiti da specialty ɗinsu is su taimaka wa yara ko manya ko ma wane ne mai galhanga ɗin nan, yanda za su yi hulɗa da jama'a da kuma yanda za su yi magana, da ana training ɗinsu. So shawara ta shine idan har alamomin nan kaga sun bayyana a naka ko wani da ka sani, a nemi taimako. Kuma wani abu da su shine ba sa gane, kuma a yi musu uzuri, a gane su, a yi musu, saboda ba sa gane farin ciki, baƙin ciki, fushi ko wannan kamar yadda kai kake ganewa. Idan za a samu a ilmantar da mutane kuma a yi setting up organizations da za a taimaka wa yara ko manya ko ma wane ne mai galhanga, kaga duk zai taimaka wa al'umma. Kuma da wani abu shine wasu suna buƙatar taimako da yawa. Kowa da yanda yake zuwan mishi. Yanzu idan zaka ajiye mutum 10 ko 100 masu galhanga, kowa nashi alamomin daban yake. Saboda haka idan akwai ilmantarwa da faɗakarwa, zaka gani wani taimakon da yake nema ƙalilan.
Ana gadonta ne?
Har yanzu ilimin likitanci bai san me ke jawo ta ba, tunda da ita ake haifan mutum. Amma dai an yi ittifaƙi cewa wasu kamar idan akwai iyaye ko 'yan uwa da suke da shi a cikin dangi, sai ka ga an samu wani ɗa haka shi ma yana da galhanga. Amma har yanzu dai babu takamaiman abin da za a ce wai ke jawo ta.
A bisa bayanan WHO, matar mai shekaru 56 daga lardin kudancin Guangdong ita ce ta uku da ta taɓa kamuwa da nau'in murar H3N8. A China ne dukkanin waɗanda suka kamu da cutar suke, inda aka ba da rahoton mutane biyun da suka kamu da cutar a bara. Shirin lafiyarmu na wannan makon kenan. Domin samun bayanai a game da lafiyarku da kuma manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya, sai a ci gaba da kasancewa da VOA Hausa a adireshinmu www.voahausa.com. Sannan za ku iya bibiya ta a adireshina na Instagram @aisha_muazu_23. Kada ku manta, ku kula da lafiyarku.